Cikin 'yan kwanakin nan dai, 'yan bindiga sai cin karensu babu baka suke ta yi a jihar Bauchi ba tare da jami'an tsaro sun taka musu birki ba. Duk da kasancewar jami'an tsaron suna bakin ƙoƙarinsu na bin sawun 'yan bindigar, amma ba su kai ga kama koda mutum guda ba. 'Yan bindigar sun kai sumame ne a kan garin Ganji da ke ƙaramin hukumar Ningi, inda suka ƙaddamar da harbe-harbe domin samun damar sace wani ɗan kasuwa ɗan ƙabilar Ibo mai suna Daniel. Malam Kabir Mahmud Abdullahi shine darekta mai kula da fannin mulki a ƙaramar hukumar Ningi. Ya yi ƙarin bayani a hirata da shi ta wayar tarho.
Sunana Kabir Mahmud Abdullahi, darakta admin na karamar hukumar Ningi. Da wannan itila'i ya shigo sakamakon canja yanayi, kasan da damuna an fi yin wannan operation muka yi lura.
Wasu matakai kenan kuke ɗauka na ganin cewar kun daƙile damuna ya zo kuma wannan abu ya kunno kai?
Yanzu haka kaga akwai joint operation da jama'an tsaro suke yi. Dan da aka yi wannan take na kira Captain Opara, suka ɗunguma aka tafi.
To yanzu wani hali ake ciki? Akwai wanda yake sun nemi kuɗin fansa na wani ɗan kasuwa, sannan kuma ga na wannan. Sun soma tuntuɓan iyalansa ne don su ji ko kuma ko kun tuntuɓi iyalan wannan yamuri?
Yanzu dai muna neman contact through dakacin mu ji a'a sun tuntuɓi shi ne don mu samu ta aka tuntuɓe shi. Har yanzu dai ba mu samu labarin ko sun tuntuɓe shi ko ba su tuntuɓe shi ba.
Mai shari'a a fannin tsaro Air Commodore Tijjani Baba Gamawa ya ce 'yan bindigar da suke yankunan Zamfara da na dajin Falgore ne suke shigowa jihar Bauchi.
Ai duk yanzu sun shigo jihar Bauchi ne daga Zamfara, wasu daga jejin Falgorin nan, tunda su Kano sun tattare da suka shigo daga Bauchi da sauransu. Kuma in ka duba irin abubuwan da ke fara yau ko a cikin gari, ka ga yara sun yi gangin mutum 10, 20 sun je unguwa sun yi raiding gidaje da sauransu.
To yanzu me wannan abu yake haskawa?
Dole mu tashi mu tsaya mana.
To a tashi a tsaya kamar ya?
Wato issue na security ne, amma a gaskiya in ka duba gwamnatin jihar Bauchi gaskiya suna ƙoƙari. In ka kula yanzu ba inda Fulani suke shigowa irin Bauchi da shanunsu da sauransu. In kana bin hanyar Misau ɗin nan, ka zo daga Kari kafin ka kai Misau, in ka duba din kana shige kogin nan, za ga Fulani da yawa sun zo sun yi settling a wannan wuraren. Haka in ka bi hanyar Jama'are. So suna ga cewa Bauchi ne kawai is secured for yam, kuma ka san wani lokaci dambu in yawa baya jin mai.
To ba sai a ƙara yawan jami'an tsaro ba?
Amma Eh, gaskiya ne wannan. A gaskiya an ka duba shi mai girma gwamnan jihar Bauchi yana iya bakin kokarinsa, kuma yana da kyakkyawan ma'amala da jami'an tsaro da sauransu. Dole a ɗauki ma'aikata, a ɗauki sojoji, a ɗauki 'yan sanda, a ɗauki civil defense da sauransu. Amma in ka duba jihohi suna iya bakin kokarinsu, su suke ba su motoci, su suke foiling nasu, su suke zama da su, suke gaya musu abubuwan da aka yi. Musamman ka duba yanzu a arewa maso gabas, ai ba gurin da ake zaune lafiya an banda jihar Bauchi. Kuma mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Abdulkadir, yana iya bakin kokarinsa. Abin da dai muke kira shine dole gwamnatin tarayya ta taimaka masa. To amma irin wannan in ka duba kuma su kansu jami'an tsaron wani lokaci ba ma'aikatan da za a tura zuwa wayannan wuraren. Saboda haka dole ne gwamnatin tarayya ta tashi ta yi massive recruitment saboda a samu a yi maganin wayannan fitintunu da suke sago kai musamman a arewa maso gabas.
Sai dai duk ƙoƙarin da na yi don jin ta bakin hukumar 'yan sanda SP Wakil bai yi nasara ba. A gefe guda kuma na halin da ake ciki, wani ɗan kasuwa mai suna Yahaya yana hannun 'yan bindigar suna neman naira miliyan 10 kuɗin fansa.
Matsalar rashin tsaro dai ta jima tana kawo koma baya a Najeriya, musamman a yankin Arewa. Alal misali, yankin Arewa yanki ne wanda ya fice wajen noman abinci, wanda gwamnatoci da yawa ke cewa suna baiwa muhimmanci da kuma ƙarfafa gwiwar manoma. Sai gashi wasu manoma sun shafe shekaru zaune a banza saboda barayi sun hana a shiga gonaki a yi noma, kamar da wani manomin Isa ta jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya, wanda ya tsallake rijiya da baya daga hannun barayi, ke cewa.
Noma da gari suna muka dogara. Ciki muke ci, ciki muke harkokin na yau an waye gari yau babu noma. Zamana na muke tsuguni, amma da muka gani ba kasuwanci. Abin da za ka ci gaba ka, wallahi tallahi ɗan uwa, bari in faɗa maka. In ana sa agaji a isa saboda Allah da annabin Allah su samu mutane agajin abin da mutane za su ci gaba su don Allah don annabin Allah. Wallahi wallahi lattijo nake shekara ta 58, ba shiga ba fita, ba ka fita da gabas, ba ka fita daga yamma, arewaci, kudanci, ba inda za ka fita tafiyar da ta wuce kilomita guda ba ka samu.
Ruwan ga da an kai kana ganin in faɗa maka sai dai Allah bai sauka ba wanda suka. Dan muna muke muna rungume da hannuwa ba abin da muka bancin salati.
Dan majalisar jiha mai wakiltar yankin na Isa a majalisar dokoki, Habibu Halilu Modaci, ya ce ba wai hana noman ne kawai barayi suka yi ba, har da kisan manoman idan suka shiga gonakinsu.
Yanzu maganar da nika maka yau yau ɗin nan ne da nake maka magana, mutanenmu da dama sun hita zuwa daji don shuka, amma sun koro su kuma sun kame wasu sun wuce da su. Jiya sun zo sun shiga cikin garin Modaci, sun halbe mutum biyu, sun sassare mutum guda. Kuma haka ake abin yake kowane gari na karamar hukumar mulki ta Isa, babu mai zuwa daji saboda yana tsoron a yi gaba da shi. Wannan abu ya ta'azzara, muna neman agaji ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da gaugawa don a yi magance wanga al'amari.
Wannan yanayin dai ya jima yana kawo damuwa ga jama'a, sai dai gwamnati mai ci yanzu ta yi alwashin kawar da matsalolin na rashin tsaro a Najeriya, duk da yake gwamnatin da ta gabata ma ta yi irin wannan alwashin wanda ta kasa cikawa. Masana lamuran tsaro kamar Dr. Yahuza Ahmad Getso na ganin cewa idan gwamnatin Najeriya da gaske take yi, to dole sai ta nuna da gaske take yi, don akwai ƙalubale a hanyar da ake sama yanzu idan za a magance waɗannan matsalolin.
Eh, koda da gaskiya ne a yanzu da gaggawa ba za a yanke mai hukunci ba, amma in ma zai iya, to akwai waɗannan ƙalubale waɗanda na faɗa guda bakwai, kuma sannan akwai waɗansu guda 23 wanda suke mabibiyansu, wanda in tafiya sai tafiya za mu dinga bin diddigi muna fito da su muna yin magana a kansu in buƙatar haka.
Yankuna da dama ne a arewacin Najeriya ke fuskantar irin wannan matsalar ta 'yan bindiga su hana shiga gonaki a yi noma domin a samu abinci, abinda kuma kan iya ci gaba da mayar da hannun agogo baya ga ƙoƙarin wadata ƙasa da abinci wanda gwamnatoci da yawa ke muradin cimma.
Hari na baya-bayan nan shine wanda 'yan bindiga suka kaddamar a cikin kasuwan garin Jama'are, headquarter ƙaramin hukumar Jama'are da ke jihar Bauchi, inda suka sace wani hamshakin ɗan kasuwa da kuma yin harbin kan mai uwa da wabi da ya janyo sanadiyar rasa ran wani matashi da kuma illata wasu mutanen. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, SP Muhammad Wakil, ya yi ƙarin haske kan batun a hirata da shi ta wayar tarho.
Abin da ya faru kamar ƙarfe 8:10 na dare, waɗansu bakin haure wanda ba san su waye ba ne sun zo da yawa akan mashina suka shiga kasuwan Jama'are suna harbi akan a iska. To sun yi garkuwa da wani Alhaji Sama'ila Magaji da nejin Jama'are. Kuma a lokacin da suka zo wannan garkuwar, a wannan gaba da aka samu labarin abin da yake faruwa a wannan kasuwan, kwamishinan 'yan sanda na Bauchi ya umurci DPO na shi'a na Jama'are da area commander da duk abin da suke yi su garzaya su ji me ke faruwa. 'Yan sanda mu ba su yi kasa a gwiwa ba, suka garzaya ita wannan kasuwan. Su wayannan ɓata garin daga jin zuwa 'yan sanda suka bazama cikin jeji, yanzu muna bibiyan su a duk inda suke sai mu nemo su.
Shugaban riko na ƙaramin hukumar Jama'are, Malam Inuwa Mosha, ya ce 'yan bindigan masu tarin yawa sun shigo kasuwar akan babur ne.
'Yan bindiga suka shigo cikin gari wanda suke da mungun yawa, suka rarraba kayuwansu zagayen kusan shi wannan wanda suka ɗauka din, da kuma duk wani gu da suka san akwai wani mai makami, suka tura wasu suka je suka yi atakin ɗin wannan wajen. Ana idar da sallar mangariba cat suka buɗe wuta a cikin kasuwa, kuma ranar kasuwa take ci. Suka hargutsa gari, mutane suka yi ta gudu, wasu suna faɗuwa suna jin ciwo, suna ta harba bindigogi sama sosai har ta kawo ga shi da kaddara shi wannan wanda yake kan keke yana tafiya na ga harbin ya ritsa da shi. Shi kuma wannan ɗan kasuwa da kuma yana da ƙoƙari yadda ya kamata, suka zo a nan gun sana'arsa suka ɗauke cinikinsa na wannan ranar, wanda a wannan ranar ne ake ba shi balas. Sun yi waya da tabbatarwa iyalansa cewa sun sauka da shi lafiya inda suka nufa. Sun kuma ce su kwantar da hankalinsu, su ba masu kashewa ba ne, matuƙar za a biya musu bukatun abin da suka zo da su. Wannan ne shi ne abin da ya faru a cikin gari ɗin kamar yadda na.
Wani ganau da na zanta da shi ta wayar tarho mazaunin garin Jama'are ya yi bayanin abin da ya ganewa idanunansa.
Sunana Uzainu Magaji Sarkin Tiki. Da misalin ƙarfe 8:15 suka zo su bakin shago.
Kasuwa?
Eh, kasuwa ba shagonsa ba. Bayan ya fito daga sallar isha kawai suka zo suka same shi, suka ce masa suka ya shiga fito da su biyu sai suka shiga shago. Da ya shiga shago, ya shiga shago, to ai sun gama kusan sun gama sabe din gurin, sun yi redi, sun kakkasu a gurin, kawai ne suka buɗe wuta. Da suka buɗe wuta, jama'a da suka ji harbi yayi yawa, kowa ta kansa yake yi.
Ya shiga shago, mutum biyu suka bi shagon, sai suka kwantar da mutanen shagon gaba ɗaya. Cinikin da aka yi na wannan ranar da balas da aka kawo na wannan ranar gaba ɗaya suka yi samu buhu suka juye.
Ka ce sun buɗe wuta, akwai wanda yake ko rasa ransa ko samun rauni haka?
Sai akwai yaro guda ɗaya, shi ma Allah masa cikawa. Yaron zai kai kimanin shekara 14 ko 15 tabbas. Sannan kuma akwai wanda artahi ya sassame sun kai mutum biyar, ɗaya yanzu haka na iya kwanci a FMC a Azare.
Wani ganau kenan da bayanin yadda ya ga 'yan bindigan suka yi dirar mikiya a cikin kasuwar Jama'are.